Zamani mai saurayi ga mai saka mata yin fari, tashe tashe zami yau ga zamanin saurayi, ana yi nisa kun yi kirana na dawo ɗan saurayi.
Saurayi mijin 'yan mata in muka ganka wayo, gida cewa wayo Allah ka dawo saurayi. Zamani mai saurayi ga mai saka mata yin fari, tashe tashe zani yoyo ga zamanin saurayi. Kai ne kira kar kai mun nisa zo da waɗan saurayi. Zamani mai saurayi ga mai saka mata yin fari, tashe tashe zani yoyo ga zamanin saurayi. Mun kira kar kai mana nisa zo da waɗan saurayi.
Sako na miko manufata ki ma ki waigo, bisa alama soyayya za ki irgo, ragama na danko juyo ni za ki hango, zana ki ƙirga ni ma ƙauna na zargo.
Farin ciki na a gaba na kai tsayawa, ni ko nufina gona kar kai gushewa. Taho mu jera saurayi saurayi ni zara saurayi saurayi.
Hakan kuma ta kun jero dukan ku kun ce saurayi saurayi saurayi.
Zamani mai saurayi ga mai saka mata yin fari, tashe tashe zani yau ga zamanin saurayi. Mun kira kar kai mana nisa zo da waɗan saurayi. Saurayi mijin 'yan mata in muka ganka wayo, gida cewa wayo Allah ka dawo saurayi. Kyan hali yabawa ka kyan sabon rufewa, biyo ni tako ko ni danganawa. Da ni da kai mun nisa ba waiwayowa. Taho da ƙara ƙauna zan adanawa. Ni na cire tuta tutar so na yi riƙewa. Ni ba ni da cuta saurayi kai waiwayowa.
Na yau tilawa so na haddacewa, Ke na nuna ta so ki ce mini saurayi saurayi saurayi.
Saurayi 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 saurayi. Saurayi mijin 'yan mata in muka ganka wayo, gida cewa wayo Allah ka dawo saurayi. Saurayi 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 mai saurayi ga mai saka mata yin fari, tashe tashe zani yau ga zamanin saurayi. Mun kira kar kai mana nisa zo da waɗan saurayi. Saurayi mijin 'yan mata in muka ganka wayo, gida cewa wayo Allah ka dawo saurayi. Na kauda tunani inuwar so kai na jani, ni kuna yi nuni so in sama ma sukuni. Zan kai ni saƙon so zo ka bani, na kona gini na zai kai yo gare ni. Ƙauna ka misalta kalmar so na karanta, duban rata tsantsar so ba mugunta.
Rike bi saurayi salo na yayi Taho kiyo ta kun burgewa ki mini ki mini ki mini.
Saurayi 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 saurayi. Saurayi mijin 'yan mata in muka ganka wayo, gida cewa wayo Allah ka dawo
Zamani mai saurayi ga mai saka mata yin fari, tashe tashe zami yoyo ga zamanin saurayi, ana yi nisa kun yi kirana na dawo ɗan saurayi.
Wallahi.
To, ku yi haƙuri. Ku ci gaba da ladabi da biyayya.
Insha Allah ba za ku taɓe ba, albarkan manzon Allah. Na makirci kullum a tsabo yake, amma Allah shi zai kare mu ya kuma kome mu.
Wa yau ku yan halak ne. An uwarka ce? Menene kai kuma? Oh, za ka fara min taurin kai tun yanzu? Billahi lazi a shirye nake da kai. Ka je, wallahi na ishe ka, ka je ka koma ma gurinta. Ka ce ita ce ta haife ka.
Ta daman bayanin da nake so yi, kamar shi magana da yayi, akwai ɗan abin da za a duba. Kin san zaman tare, tunda ita Hajiya Umma Allah ya sa don mun taso tare, ita ma kamar uwa ce.
To ban amince ba.
An zo to.
Ba wani magana zaman tare malam. Kishiya kishiya ce, ka ji ko? Duk inda ka kai da sanka, fata take taka ƙofa kana rufe, ko ka mutu ko ka fita daga cikin gida. Kirarin kishiya kenan. Na ɗauki Umma a matsayin kishiya, maƙiya ta a gidan nan, ba matsayin yar uwa ne ɗauke ta ba. A? Eh, to a duba da kyau, za a duba. Sosai, ka sa gilashi, mudubin ido, ka duba sosai.
To.
Billahi lazi a shirye nake, na rantse da Allah a shirye nake da ita duk abin da za mu. Dan babu wanda zan iya saurarawa. In ba ta da labari, ni da maza ma dan ba nake, ba ita mace ba wallahi. Wallahi ido na abu sha ike wallahi. Ko me take ji sai ni da ita. Yawwa.
Na saka na take.
Wallahi ta yi tafiya. Sati ko kuma wata ɗaya.
Sakina ina gidan nan ta yi tafiya sati ɗaya ni ba sani ba.
Ka yi haƙuri, haƙuri. Ita ma ta wallahi ce urgent ne. Ka yi haƙuri.
Abin da nake so da ku da Allah. Abubuwan da suke faruwa a gidan na game da su Hajiya su Umma, dan Allah da Annabi kada ku bari wannan abin ya hau kanmu. Kada mu yi amfani da fushin su mu ce mu kuma kanmu za mu bari. Na haɗa kanmu ba yadda za mu yi da su. Ni Hajiya in tana wani abu ba sa ta a ga wannan inda ke ta ba ko in ce wani abu. Ko ba haka ba. Kuma tsakani da Allah Umma tana da haƙuri. Amma ni ba yadda zan yi. In na yi wani abin nan ko dai kuna gani da su da yawa za ki ga muna ɗan abin nan samun saɓani da Hajiya duk akan Umma. So da Allah da Annabi wannan yadda muke mu ci gaba har Allah Ubangiji ya sa su masu daina a tsakanin su.
Tunda dai ka gane abin da ke tafiya, kuma in Allah ya abin da zai sake shiga tsakanin wasu abubuwan da maka don Allah ka.
Dan Allah.
Da kuɗaɗen wajen Alhaji na magani da muka ba yanzu sun ƙare. Saboda haka yanzu muna buƙatar kuɗi kimanin ₦50,000 saboda saya masa magunguna.
To likita, kuɗaɗen Alhaji da dukiyoyinsa da duk wasu takardunsa, abin da in mallaka, suna gurin uwar gidana.
Zancen ɓir in ji tusa. Zancen banza, zancen wofi. Wani za a layin cewa a haɗo baki da likita a ce ana buƙatar naira na gugan naira har ₦50,000 za a yi wa Alhaji magani. Ɓarau-ɓarau sassatau iyalan damfara. To bari ku jin gaya muku. Ko bature da ya kawo wayewa a duniya, billahi lazi nan ya ganni ya bar ni a wajen wayo. Ɗan tsuntsu mai wayo. Ah! To ta Allah ba taku ba. Idan ma kun haɗa baki ne ku yi cuwa-cuwa a karɓi kuɗin Alhaji a gurina a wayance da cewa za a yi mishi magani. Sai dai ku canja wata hanyar da Allah, wannan ba ku yi nasara a kai ba. Wallahi na sha gaban ku. Kuma dukiyar Alhaji a hannuna take ne ci uwar gida. Ba kuma zan ba da kokwabo ba. Mu ci gaba da yi mishi addu'a Allah ya bashi lafiya. Halala ce. Addu'a nan aka ji kufan Allah da Allah zai ba da gidanmu lafiya. Ba za a fidda kuka ba takardu kuma na hannuna ba zan tare da.
Akwai wasu kuɗaɗe da 'yan uwana suka tattaro suka aiko min da shi saboda sun san halin da Alhaji yake ciki. Saboda sha'anin nan, bari in je in tattaro in kawo maka sai a je a taimaka.
Fa yadda za a yi, ba mu da wata dama da tafi wannan, tunda bawan Allah nan kin ga ya kwanta. To mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi fa mu yi yanzu.
Ka gane ko wannan magana taka dutse. Ka san ba ni da kowa ban da kai.
Gaskiya ne.
Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da kai. Ƙanina ne kai na jini. Idan na samu ka samu, idan ka samu na samu.
Kwarai da gaske.
Saboda haka ina son ka ci gaba da bani haɗin kai. Mu samu mutumin nan duk inda muka san kurfa kurfa dukiyarsa tana nan, mu samu mu sato mu ɓoye. Ni matsala ta guda ɗaya ita ce ta Mahmud. Shi Mahmud baya ban haɗin kai. Idan na ce masa ga yanda za mu yi mu ɗan Sibar wani abu sai ya ce bai haka ba.
Mahmud ɗin?
Kwarai da gaske.
To ai da kin gaya min mutumin banza ne da tun ne maganin sa.
Ka gani?
Ai karen bana shi ke maganin zoman bana. Sai ki ƙyale ni da shi ki ga yadda za mu. Wallahi sai ne maganin sa. Ai ba za mu bari ya bar mana da gari ba.
To shikenan. Duk yanda kuka yi da shi zan ci. In ya so ka kwakwafe shi.
To abin da muka yi za ki ji.
Yau ba baka ji ba, baka ji ba, zo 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 zo. Da Allah idan ka fita ka biya ta Tree Effect.
To.
Ka ce Yakubu zo yi mana yasan masai mazan mu ta cika.
Auda bai zo yayi ba?
Bai zo yayi Ka ce sauri da Allah na tana 500.
To zan biya. To shi ke.
Eh, 500 ne ai kuɗin.
Harkoki. Alhamdulillah.
Allah ya rufa asiri.
Amin ya kasuwar. Alhamdulillah. To Allah ya jagora.
Alhaji, abin da ya kawo ni a matsayin har abada an aka ce mutum babba ne shi a babban yake.
Gaskiya ne.
Kuma ko gidan giya akwai babba. To a'a, ba nunawa nake baka iya ba, ko kuma a'a baka da azanci, ko kuma a'a baka da dabara, ko kuma abin da ake renawa ne, a'a ba shi ba ne. Alhaji, bawan Allah nan ba shi da lafiya. Meye kuma dukiya ranar ta mutum bai da lafiya ba a yi masa magani da ita ba? To shine nake ganin cewa tunda an yi magana za a kai bawan Allah nan ƙasar waje a yi mara magani, kuma ga kuɗin nan a ajiye a kambame miliyoyin nan, ko ba haka ba? Tunda an yi maganan miliyoyi ne za a bayar ajiye a yi mara magani. Na ga baiwar Allah nan tana ta shige da fice, yar uwarka, akan a'a kar a yi. Na ga ni ba zan iya zuwa in tare ta da wannan magana ba, domin me? Domin har abada hankalin mace da namiji ba iri ɗaya ba ne, ko ba haka ba ne? Shine na zo in gaya maka, dan Allah dan Annabi, a shiga a fita, a je a kai kuɗin nan ƙasar waje, a je a yi wa bawan Allah nan magani. Shine babban taimakon da za a yi masa, kuma idan aka yi masa sai a samu lada. To shine na zo in gaya ma akan abin da kake gani a yi ko?
To gaskiya ne. Wato abin da isa kake ganin kuɗin nan ni ban yarda an ba da su ba. Kuɗi ne ba sun kai miliyan 10 fa, ka san tura almaha'inai ne. Turawa almaha'inai ne, in aka ba da miliyan 10 nan sai su limar da ita a banza. To amma ina ganin yanzu na sa an sauke masa alƙur'ani, kuma an rubuce masa ƙur'anin kamar sau uku yana sha. Ina ganin Allah ya taimake mu zai samu afuwa. Eh, zai samu afuwa in Allah ya da, amma dai duk da haka wannan hanzari naka za a duba. In na je gidan zan duba a ga maganar da ya kamata a yi dan a san matakin da za a ɗauka akan lafiya ta san Allah ya da.
Hakan.
Eh, za a duba, ka kyauta. Za a duba. Madalla.
Zan koma.
To ka tafi? To madalla. To sun banda kankan ba da kini bibi. Yaushe za a ɗau kuɗi har miliyan wajen 10 a ɗauke shi a kai shi ƙasar waje? Ai abin da ya rage a yi masa a shafa. Ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, a yi masa a shafa in mutu. Yara su samu ɗan abin da za su samu, mu ma mu san abin da za mu yi. Amma an na fita gurin wanka. Abin da nake so in gaya ma. Wannan mata mai haɗa ka da ita, Hajiya Amma. Hajiya Amma wannan. Kullum fa ƙoƙarin da mahaifiyar nan taka muke yi da ita a san yadda za a kaba ka. Ba ta fa da kirki, muguwan mata ce wannan da kake gani, kake nema ka riƙe ta uwa.
Kawo. Haba, haba kawo. Ni dai yadda darajarka da mutuncinka da kimarka da nake gani, ai bai kamata a ce ka shiga zancen mata. Haba. Wannan ai ko kaɗan.
Ba ta da gaskiya?
Ko kaɗan.
To me ce na rashin gaskiya?
Haba. Ka ga dai babu da Hajiya Umma kowa ya san ta mace ce mai son zaman lafiya. Babu duk irin ƙuretin da ta yi haƙuri take da ita. Ka ga dai baba mahaifiyata ce.
A'a mama. Wannan ba amma mun fi ka dadewa da ita, mu muka santa. Ba kai ba ita, ka daina shiga zarafinta. Menene na rashin gaskiya? Wannan da take zan da ta aka biya ma ba za a haife ka ba.
Gaskiya na gode.
To ka lura, na gaya ma ni mun gama da ita dama tafiya.
To shi.
Ki haƙuri, Allah ba ki haƙuri. Allah ba ki haƙuri.
Wayo goshina! Lalle na yadda matan nan. So kike ki kashe ni kiga bayan raina.
Ba da niyya ne ba, ban sani ba, dan Allah ki haƙuri.
To ta Allah ba taki ba. Yaya za a yi? Na zo zan wuce ki bugo min ƙofa a goshina. Kishi hauka ne? To bari in gaya miki. Duk tsiyarki, duk abinki. Kin san cewar ƴaƴana biyu ne maza ƙwarara, ke kuma mata gare ki uku.
Ba haka ba ne. Ɗaya ne a gurina, ki haƙuri.
Kwaɗayayya. Ta Allah ba taki ba. Kuma nan gani nan bari ne ɗin nan.
Dan Allah ki haƙuri.
Dole ki faɗi haka man, amma bari ki ji, yanzu zan baki sakamakon wannan buge ni a goshin da kika yi da ƙofa. Kyale ki. An mare ki din. Dalla malama.
Ba na so a kodayaushe idan kina duba soyayya ta da kimata ki dinga sani a layin waɗanda ba su da cika alƙawari.
La ilaha illallah.
Ba na ɗaya daga cikinsu. Soyayya ki ta riga ta zama min tamkar numfashi a jikina. Kuma da Allah Ubangiji zai baki dama da zaki buɗe zuciyata ki ga yadda ainihin soyayya ki take a wajena. Da baki da matsala in dai game da soyayya ne a wajena.
Allah ko. Ka san mene? Kaman zuciyar mu ɗaya take da kai. Ni a kullum lokaci zumma ta komai nake gani nake kana zargina. Kuma babu yadda tsakaninka da ni, abinda nake gani kenan wallahi.
Kin gane? Wato kin san idan so yayi yawa, wato yakan iya zama cuta. Kamar yadda wani tsohon malamin ya taɓa gaya mana tun kafin mu tafi kwas. Wato wannan abin muna ganin wasa ne sai da ya bamu wani labari.
Dan Allah.
Kamar haka.
To shikenan, Allah ya yi mana jagora kan lamuran mu, kuma Allah ya ba mu ikon cika burin da muke so. Kuma a rayuwa ka sani in dai ana zama ana tunanin ko da zargi ko wani abu, to babu zama amana kuma ba amincewa da zama.
Haka ne, sai mu cire zargi mu tsaya mu soyayya
Allah kuma
mu sa yarda, mu sa ƙauna, mu sa duk wani abu da zai inganta soyayya.
Allah kuma ya ba mu dama da kuma iko da za mu gaggauta mu ga mun yi haka.
Gano cuta Alhaji dai abin ya wuce kafin asibitin mu. Saboda haka a matsayin sa na dan uwana na yanke shawarar mu ɗauke shi mu kai shi ƙasar waje. Kuma ina ga dukkan abin da za ka kashe yanzu zai wuce naira miliyan 4 ba.
Miliyan 4? Miliyan 4?
Ai miliyan 4 a kuɗin Alhaji ba na abu ba ne, kamar kushira ce. Yadda yake da kuɗin nan, dan an cire miliyan 4 a kuɗinsa ai ba na abu ba ne, samun lafiyarsa ya fi kuɗin.
Allah ganga sarkin zaki. To bari ki jin gaya miki, duk ƙaryar ku ta sha ƙarya wallahi. Wallahi tallahi. Kina bakin ciki saboda ni Allah ya ban ƴaƴa maza, shi yasa ake so a salwantar da dukiya Alhaji ko tamula a kai shi a ebi kuɗi a kai shi ƙasar waje a mishi magani da kai algungumi ka dinga ɗauko kafa kana neman buƙatar kuɗi ko tamfara ka kenan a dukiya Alhaji a nan gaba ka to ƙarya kuke yi.
Allah ba mu alheri.
A nan zai zauna.
Likita, Allah ba mu alheri.
Eh, ki tafi kwama ne ki ba za a bayar ba, ba za a ba kuma kai ma na ba gidanka ba ne ka kama hanya ka tafi ko kana da gadon mu ne. Dubu nawa kai su ƙasar waje suka mutu a can? Dubu nawa suka tafi ƙasar waje asibitin su malam kai gaba kawai. Amin ya sauwaƙe maka na gaba kai ma. Ya sauwaƙe mana baki ɗaya. Ba za a kai shi ko ina ko nan da ƙauye ba za a kai shi ba. Lafiya.
Gwanda da muka haɗu da kai. Wallahi ni fa na gaji fa da irin abubuwan nan da kake. Ka ce a kawo wannan kuɗi, ka ce a kawo wannan kuɗi, ka to me kake nufi ne wai?
Kai da Allah gafara ne mishi. Na fahimce ka da kai da yar uwarka so kuke ku haɗa baki saboda kun ga ɗan uwana bashi da lafiya. Ku ci gado.
A to gado ƙarya ne? Ba ƴan uwata ba ce? Shikenan ba to ba za a ci gado, Allah ne ya ce a ci gadon.
A to kana ba abin da kuke nufi kenan ba?
Shikenan ka raina mu kullum sai ka ce tsaraba tsarabanka daban. To wallahi ni na gaji da wannan abun da kake.
Na gaba fahimtar ku. Wallahi wallahi sai in ban ba raina. Amma ƙarya kuke.
Kai mu babu wani shiri da muke yi. Shirinmu na gaskiya ne. Kuma wallahi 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 ka shiga taitayinka.
Bismillah ni da ku mu sa mu gani. Tunda na fahimci to kake ku haɗa baki ku ringa cuta ɗan uwana.
Menene na cuta? Gado ƙarya ne? To wallahi kaga abin da zai biyo baya. Da ni kake magana wallahi.
Ina jin ka.
Wallahi tallahi Alhaji. Asara ce na tafka ta mai ƙarfi. Wallahi tunda nake Alhaji ban taɓa ganin asara mai munin wannan da na yi. To kuma na yi duba babu wanda zai iya taimaka min in ba kai ba, shi yasa na ce gwanda in zo in sanar da kai.
Haka ne. To abin da nake so in sani, wai yaya aka yi kabari haka ta faru?
Wallahi muƙaddari dai, kaddara daga Allah wannan.
Shikenan. To kai yanzu kamar nawa kake so?
To Alhaji, ka san dai abin da mutum yake so ba shi yake samu ba. Ko da naira miliyan 2 na samu, Allah ya da nan da wata 6 sai mu ga abin da hali zai yi.
To shikenan. To yanzu abin da za a yi, ka bani kwana 2.
To
To ka bani kwana 2. Ita ya yi taka ina ganin hannun ba komai ba ma sai ka same ta ba.
Allah ya saka da alheri. Allah ya jikan magabata. Allah ya jikan magabata. To zan koma.
To shikenan. To shikenan.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Amin amin.
Wato Aisha, abin da ya sa na kira ki cikin zo ki same ni. Ina yan uwan naki suke?
Sun tafi breakfast kawai.
To ba wani abu ba ne illa in yi miki nasiha kuma in ja miki kunne in saki akan hanya madaidaiciya. Wayannan yaran yan uwanki ne, kannanki ne, amma ke kin fi su hankali. Don haka ke ce babba, ke ce kuma wacce zaki zauna ki haɗa kansu, ki jawo hankalinsu su nutsu waje guda, su mai da hankalinsu da ke da su ku haɗu gaba ɗaya ku ƙaunaci junanku. Kin ga ko bayan raina in dai waɗannan yaran da ke da su ba ku ƙaunaci junanku ba, kun so junanku, to wallahi watsi ya za ku yi. Don haka abin da nake so da ke, ki bi su sau da ƙafa, su ma su bi ki sau da ƙafa a matsayin ki na yarsu kuma yar uwarsu. Amma ke ce za ki tsaye da hankalin ki jawo nasu hankalin, ki nuna musu abin da yake fari da abin da yake baki, su fahimci duniya. Kin fahimce ni?
Na gane. In Allah ya da zan yi aiki da ni.
To alhamdulillah, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Allah ya da zan yi.
Ki ƙoƙari, ki ƙoƙari. Shi kenan, ciki ciki.
Alai baka da fitowa.
Kabiru, Ina gajiya?
Baka da yamma. Baka da yamma.
Lafiya lau.
Na gajiya. Wallahi Alhaji, tun shekaran jiya na dawo ne. Amma wallahi tafiyar nan ba ta yi nasara ba Alhaji.
To
wallahi an sake tauka asara. Abin ne sai zo min kaman wani walawala, ka san halin gurgu. Wallahi shine nake son a samu dan wani abu a ƙara mu. Ka san Alhaji, abin da ruwan ciki ake ja na rijiya.
Yanzu wai Kabiru, kana so ka ce da ni miliyan 2 da na baka yanzu ko ba wata 3 ba yi ba yanzu babu su kuma ko koya akai?
Wallahi abin ne ya zo min kamar su dabar Alhaji. Wallahi Allah.
To shikenan, to naji. Sai ka saurare ni, sai na yi shawara. In na yi shawara in so ka.
To a da lafiya. Ai ka je irin tsayar. Shikenan ya wato sai mai tazara ma ido kana tare dukiya kana jin daɗi. Bari shiga wajen tangar.
Alhaji barka da yamma.
A'a, na gajiya. Lafiya Alhamdulillah.
Jama'a. Alhaji, ni dan uwanka ne, kuma ka yi haƙuri game da ƙorafin da na zo da shi Alhaji. Kana taimakawa mutane a rayuwa, kuma ba don kowa kake yi ba, kana yin sa domin Allah ne. Wannan bawan Allah Kabiru da ka ɗauka a matsayin wanda kake taimaka masa. To ina ganin wannan taimako da kake masa, ana son duk mutumin da zaka taimaka a rayuwa, to ibi hanya mai kyau da wannan abin da zaka taimaka ma a rayuwa, don mutum ko mutuwa i kana da wani abu na kamasho na alada. To bawan Allah nan Kabiru, idan ka ɗauki kuɗi ka bashi, ni a yadda na gani da idona ba sharri ne ba, ba abin da yake aikatawa da wannan kuɗi illa munkari da alfasha da ike da wannan kuɗi. Shine na gani a matsayin ɗan uwanka gaskiya ba zan iya bari ba in zo in gaya ma ko da za ka yi fushi. Shine nake ganin cewa Alhaji ka duba.
To ni na ji daɗi da Allah ya sa kai ma ka hawa kuma ka fahimci haka. Kaga yau fa ba wata 3 Kabiru ya zo ya karɓi kuɗi a waje na ya je ya layatar da su. Na kuma dawowa ya dawo in ƙara mashi kuɗi.
Haka ne.
To dama ni ina tunanin haka za ta faru. Wai in ce ko cace ke yi ne?
Wallahi ba abin da ma ba zai yi da kuɗi ba wannan, daga ganinsa kana ga. Wallahi Alhaji na sha ganinsa in ya zo gurinka in ji yana tsamin giya. Tsami na giya in ji iyaye na sha gani in neman sharra Allah isaka masa.
To ba komai. Ni yanzu na ji daɗi da wannan shawara taka.
Haka ne.
Amma abin da nake so da kai, kai yanzu a matsayin ka da ɗan uwana,
Shi ma zan iya cewa ɗan uwana ne domin ƙanin mai ɗaki na ne.
Gaskiya ne.
Amma ni so nake kai yanzu ka sa idanu akan dukkanin abubuwan da nake da suke tafiya a cikin gidan nan.
Gaskiya haka Haka ne.
Ka fahimta? Ka sa idanu akan yaran nan.
To.
Ka gani yanzu ba zan ɗauki dukiya ko in bashi wani tsaron gida ba in danka mishi. Ina tafiye tafiye.
Gaskiya.
Yanda ya bullo da wannan halin yake wannan lalatar, in na ɗauki gida danka masa ai cuta ta zai. To ina so da Allah kai ka ci gaba da sa idanu akan duk abin da yake tafiya na zuwa a cikin gidan nan.
Kenan Alhaji, na gode.
To madalla.
Madalla. Alhaji, a yi haƙuri.
To.
Ina son riga.
To.
Na sawa.
To wannan ba ku. Kada an jima za a kawo kayan.
Na gode Alhaji. Allah ba da.
Sakarci ne. Ni wannan raini da ake mun ni ya ishe ni wallahi. Amma shikenan.
An ce ku je ku faɗa nan kuma
Ku ba da ya wa sai ku
ku je ku faɗa haka ta ku tsaya kuna sanya. Eh, sai ka ce mutuwa bata dame ku ba. Ku je ku faɗa a makota da ko ina aka ce.
Da ko hira mun sa alin da ba.
Ki biya ta gidan liman, ki kira shi a zo a yi wanka. Ayyo Allah, Alhaji mun shiga uku wayo.
Ai haƙuri, ai haƙuri.
Wayo Allah, mun shiga uku wayo Allah. Wayo Alhaji ya mutu mun bani.
Wannan ne na tura a kanin kabari tukunna.
Maza a biya ta masallaci a ɗauko makara kai sauri. Wayo mun shiga uku, Alhaji ya mutu. Wayo jama'a ku zo, ƙarshen mu ya ƙare. Wayo Allah da Alhaji. Gaida gida 'yan samari.
Wannan ita ce takardar filinsa da sauran gidajensa.
Duk da kadarorinsa ita ce.
Komai shi ne wannan. Ka riƙe da kyau. Ka riƙe. Kada ka bari kowa ya zancen nan. Kai gum da bakinka. Ka gane ko?
Na ga yadda kuka ta.
Da baya jin kunyar jama'a. Kuma ni dole ne in gaya ma gaskiya saboda baka da wuta baka da aljanna. Ya za a yi ku zo ku yi nashe-nashe akan dukiyar marayu? Eh, bawan Allah nan ya riga ya mutu. Maimakon a ce kun tattala dukiyarsa kun taimaki iyalinsa saboda za ku mutu ku je ku tarar da Allah, sai kuka zo kuka yi ridda ciki akan dukiyar bawan Allah nan da kai da baiwar Allah nan. Ni ban ga dalili akan wannan ba. Yadda fa ya hwaɗi mutu haka kai ma za ka mutu fa, a je a binne ka kuma sannan Ubangiji zai tuhume ka. To shine na zo ni in gaya maka a matsayin fa bana jin tsoronka kuma bana jin kunyarka, bana zaton za ka yi min wani abu a duniya. Wallahi
Kai, dakata, dakata. Na ɗauka abin arziki ne ya kawo ka ai.
Kai ma wato ka zama ɗan sa ido sana'a titi ko? Abin da babu ruwanka kana ciki. To daga yanzu kar ka ƙara zo mun da irin wannan kalmar kuma ka kama hanya ka fita daga nan gidan.
Alhaji,
Ka fita daga nan gidan na gaya ma karan kai ɓaci yanzu.
Na ce ko baka faɗa ba zan bar gidanka dan gidanka na shigo, amma kar ka manta fa ita gaskiya ɗaya ce. Ko a ƙarami kai ka binne to daren akan
Kama hanyar ka fita. Kama hanyar ka fita. Ashe masu idan har wanda ma kake taimakawa. To bari idan Kabiru na Kongo ne ya turo ka zan maganin kai da shi. Ai warki nake daidai nake da kugun kowa.
Kaga. Dan komai ga Allah, Allah ke badawa, Allah ke hana, Allah ke ɗaukewa. Ka gane? Dan Allah, dan Annabi kaji. Dan alfarman Annabi ka yi haƙuri. Ni ba na sa in kana nuna damuwa. Damuwa dole ne ka nuna shi saboda rasuwa aka yi maka, mahaifinka ne. Dan Allah ne ka daina sa komai ka mai da komai wa Allah.
Kuma na gode wallahi.
Mu je to raka mu shiga. Ko umma za ta yi magana?
Ya.
To mu je.
Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Yanzu yau uku kenan. Ikon Allah. To shi ne daman na ce bari in jira sai idan an yi uku mu samu ganawa da ke. Kar ki ga dai shiru haka. Mu daman idan muka zo muna zama a waje. To yau da aka yi sadakan uku shi yasa nake so in miki wannan bayani. Dole sai an yi haƙuri. Ita kuma rasuwa a duk lokacin da aka yi ta takan zamanto cewa wato wa'azi ne. Saboda haka don Allah don Annabi yanzu dole sai kin yi yaƙi da zuciyanki akan abubuwa da yawa. Duk mutumin da Allah ya jarabce shi da maraici to fa sai dai haƙuri.
Amin amin. Allah ba da lafiya.
Amin amin. Ni mishi addu'a.
Allah ba da Na gode.
Ni zan koma.
Sannu da Ba gajiya.
Ina gajiya.
Sannu. Wato Hausawa sun ce da zafi-zafi akan bigi dutse.
Gaskiya ne.
Kuma ka san ita fara da dukku-dukku ake fita kama ta. Idan aka bari rana ta fito to tashi take.
Sai su tashi.
Duk inda zan samu bambari kaɗan to a nan nake. Komai ƙanƙantarsa.
To.
Yawwa, da babu gara ba daɗi. Dukiyar nan ba tamu bace. Ko yaya kwabo zai shigo mana muna so.
Gaskiya ne.
Ka fahimta ai. To yanzu abin da nake so da kai shine ba tare da ɓata lokaci ba. Ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu wannan makarantar ka gane? Ina son in an samu mai sayanta kowaye a sayar mai a kamun kuɗi.
Ai hajiya an samu wanda zai sayar, farashin da izo da shi ne i kaɗan. Shi sa kika ga ba a sallama ba.
Ina ruwanka? A siyar min da babu ai bara gara ba daɗi. A sai da makaranta a kan kuɗi.
Gaskiya ne.
Haka ake yi.
To ai shikenan.
Sannan maganar kamfani nazari da ke cikin sharaɗa, masana'antun sharaɗa. Shi ma a samu wanda zai siya a siyar.
To shikenan.
Ni duk so nake ka a siyar da su a ɓoye tunda takardun nan na hannuna.
To ai abin da ya fi ku hajiya kamata yi mu haɗa da wannan babban gida. Saboda zai fi kawo kuɗi domin 'yan gaza gani ba sun zuba mana ido, 'yan sa ido suna nan so suke a game zami.
Kwarai da gaske.
In mun haka asiri ya rufu.
To shi ne yanzu ai sauri komai ita fi daidai, na bar wuka da nama a hannunka.
Sai a huta. To shi kenan.
Ka gani yanzu wannan mukullin mota taka ce na baka mota.
To Allah ya
Ga ta ne na baka gashi. Kai ma Eh, maimakon ka dinga yawo a babur.
Allah hajiya. Gaskiya.
Gara kai ma a ce yau kana jan mota.
Dama na daɗe 'yan kafu kafu suna auna na Allah ya ji kan gongo. Allah ya ji kan gongo.
Ba komai maza ka Sai maza isa
Shikenan to zan fita. Allah hajiya. Daɗin abu Allah ya kawo na kenan. Allah ya ji kan gongo. Kyale ta haka ai ba komai.
Tabbas na farko abin da nake nusashe da ku a rayuwa ku gane. Duk mutumin da a rayuwar duniya ba zai baka shawara ta alkhairi ba, ba masoyinka ba ne. Kuma kullum ni gaba nake da rashin gaskiya. In dai aka ce magana ce ta rashin gaskiya, ni ina gaba da ita. Duk abin da aka ce kuma na gaskiya ne, ni ina farin ciki da shi kuma ina goya baya a kansa. Wannan matar da kike ganinta, Hajiya Hanne, ba mai ƙaunar ku bace. Dama ana cewa kishiyar uwa ba uwa bace. Kuma ban ce miki a duka gaba ɗaya ba, ba a tare an zama ɗaya ba. Duniya akwai gurɓatattu, akwai wanda kuma burinsa da ɗansa da ɗan wani duk ɗaya ya ɗauke su. Amma da ke da ke tana nema me ta raba muku zumunci da ke da ƴar uwarki da waccan ɗaya ƴar uwar taki. Ni ɗan uwan mahaifinku ne, duk abin da ya shafi mahaifinku ya shafe ni, duk abin da ya shafe ku ya shafe ni. Ke ba ku ga yadda take tsakanin ita da ƴaƴayenta ba, yadda take kullum tana jansa a jiki, kullum ta tasu ɗaki ta kulle ta rinka shirya musu gaskiya. Ku kuma ta zo ta dinka kawo muku ƙaule da ba'adi, ta gaya muku abu na rashin lissafi. Ba zan ƙyale ba. Idan kuka haɗa kanku ku ji daɗin rayuwa, idan kuka raba kanku shikenan. Dan sai gida ya samu ɓaraka sannan waje yake samun hanyar da zai shigo idara shige ibata.
Mun gode in Allah da za mu aiki da abin da ka gaya mana. Gode in Allah da za mu kiyaye.
Ku kiyaye, ku haɗa kanku. Kuma ita ma 'yar uwar taki zan je in same ta har duk inda take. An ce ai sun tafi unguwa ko? In ta dawo zan je ko in bi ta har can inda suka tafi unguwa. Ku kiyaye dan Allah, ku haɗa kanku.
Wannan harkar dai ba wai wani abu ne na ba sai ka ce ba.
To ni na fi son ciniki Shagari ɗaukar ma. Kayan nan fa ba na ba ne, ka sani na marayu ne.
Na sani, 50,000 dai kawai. Sai kawai.
Amma ai ta abu kan gaba kan baya, na fi son ai abu gaba ɗaya.
Matsayinki na mai hankali kuma mai tunani. Kin taɓa ganin inda kuturu ya yi saƙa? Ko a kin taɓa ganin inda makaho mara gani ya yi noma? Ƙarya ne wallahi, ba dai a wannan zamanin ba. Ina so in fayyace miki domin na fahimci baki san bambanci tsakanin sururu da dusa ba. To yau zan bambanta miki. ‘Ya'yanki har abada ba za su samu gadon gidan nan ba. Saboda haka kuma kwantar da hankalinku, ku fitar da rai daga gadon gidan nan.
Hannatu kenan. Hannatu, duk shirme kike wannan magana. ‘Ya'yana ba su lara da gado ba, kuma ba sa jiran gado. Abinda ‘ya'yana suke jira lokacin bikinsu ya ƙara so, ai musu auren su tafi gidan mazansu. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi
wasallam. An san da haka, kina fakancewa ne kawai. Amma kwaɗayin da kuke yi, ni na san magana kuɗi kuke yi. ‘Ya'yan matsiyata. Daga ke har ‘ya'yan naki.
Ba na san Hannatu, ba wanda isan matsiyaci sai Allah.
Ƙwarai.
Ya ta ba ne.
Amma akwai alama. Muna ganin alamar matsiyaci, mun san shi. Alama.
Amma duk da kina faɗar kamar yadda kika faɗa, duk tsiyar mu matar ubana bata jefa mijinta a rijiya.
Ni kika gaya wa haka?
Matar ubana bata jefa mijinta a rijiya ba.
Hakan da suka yi ba zai sa su cimma burinsu ba. Dan da za su cimma burinsu da tuntuni sun cimma burinsu. Kuma maganan Salim zuga shi ta yi ne haka. Da a ce kuma tun da farko ya yi tunanin yin hakan da ya ci nasara, amma yanzu it's too late. Ba zai taɓa yin nasara ba.
Wai shin wannan wace iriyar mata ce har da ba za ku ɗau mataki a kanta?
To ai baki sani ba, saken daga wajen mahaifiyarmu ne. Kin ga da ta ƙyale mu, da mun nuna matan nan cewa ita ma mahaifiyarmu tana da gata. Amma tun da ta ce mu batta da Allah mun batta, ni na tabbata in Allah da wata ta ce yatsa.
Lallai kuwa uwa uwa ce, bacin darajar uwa da an ɗau mataki. Amma ba ku.